Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya. Wanda yanzu haka wato shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya tabbatar da cewa kyautata rayuwar al'ummar ƙasar Najeriya ce a gabansa na wato batun wato shekarar 2027 wadda ake shirin wato zaɓe a ƙasar ta Najeriya. Wanda a yanzu haka za ku ji yadda wato martanin wato jam'iyyun adawa ke ta yi wa wato shugaban wato Bola Ahmed Tinubu akan wannan kalami nasa da kuma wato 'yan ƙasar. Wanda kuma duk a Najeriya za ku ji cewa Nasir El-Rufa'i, wanda wato ya bar jam'iyyar APC a yanzu haka, ya tabbatar da cewa wato Atiku Abubakar mutumin kirki ne, domin wato irin aikin da suke da shi ya tabbatar masa da haka, duk da ba su taɓa wato jam'iyya ɗaya ba. Sai dai mai sauraro, wannan batu ma ya ƙara jawo cece-kuce, wanda mai sauraro sai ka biyo mu da cikin labaran namu, inda za mu je ma jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda a yanzu haka ma Birtaniya ta tabbatar da cewa wato ƙasar Ukraine tana wasa da hankalin wato ƙasashen wato Saudiyya da kuma wato Qatar da kuma Amurka, da kan wato waɗannan ƙasashe babu shakka kasancewa su ne suka shige gaba wajen wato yauƙaƙa wato kyakkyawan alaƙa na wato tsagaita wuta a yaƙin da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine. Wannan dai a cikin labaran namu a yanzu haka za mu faro ma game da wato ƙasar ta Najeriya. Wanda yanzu haka wato kalamin shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya jawo cece-kuce, wanda ya tabbatar da cewa shi yanzu haka wato kyautata hulɗar wato 'yan ƙasa yake buƙata wato a shekarar 2027. Sai dai wato jam'iyyun adawa na ganin wannan kalami na shugaban na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu yayi ne ba don komai ba sai illa wato gyara siyasarsa, kuma yana buƙatar wato ɗora wannan mulki. Sai dai wato jam'iyyun adawa a yanzu haka wasu masana sharhi na ganin cewa idan suka haɗe kansu guri guda, babu shakka za su kayar da wato jam'iyya mai mulki ta APC, musamman yadda jam'iyyar mai mulki ta APC take ɗanɗana wato 'yan ƙasar wato wahalar rayuwa, musamman na tsadar kayan abinci da kuma wato tsadar man fetur a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kowa a yanzu haka na ta faɗin albarkacin bakinsa akan wannan zaɓe, wanda yanzu haka shekara 2 ce ta rage, amma tun yanzu an fara cece-kuce, inda 'yan siyasa da kuma masu mulki a yanzu haka suka fara wato karkato hankalinsu zuwa ga wato zaɓen shekarar 2027, wanda yanzu haka 'yan siyasa suke aikace-aikace, wanda ko da ɗan siyasa bai so yi wa wato jiharsa wato aiki ba, zai yi ne ba ko da ba don Allah ba, domin wato ya samu wato ƙuri'ar wato wa'innan 'yan jihar tashi ko kuma 'yan ƙasar baki ɗaya. Sai dai a wannan lokaci da dama daga cikin wasu masana na ganin cewa ba lallai wato jam'iyyar APC ta zarce a mulkinta ba, musamman irin yadda ake shan wahala a wato kafatanin ƙasar ta Najeriya a yanzu haka, tun bayan wato tabbatar da wato shugaban na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu na wato hukuncin da ya yanke na wato janye tallafin man fetur a ƙasar ta Najeriya, wanda yana daga cikin abin da ya jefa wato talakawan ƙasar a cikin halin da suke ciki a wannan rayuwa na wato fatara da kuma talauci da matsatsin rayuwa.
Ga kuma batu akan wato taɓarɓarewar tsaro wanda wasu jihohin na Najeriya, musamman jihar Kaduna, Katsina da Zamfara, ke fama da wato hare-haren 'yan bindiga da ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa. Duk da wato gwamnatin Najeriya a koda yaushe tana bayyanar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a ƙasar ta Najeriya. Sai dai talakawan ƙasar a koda yaushe na bayyanar da cewa ba sa gani a ƙasa, domin wato hare-haren 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya ya ƙara ci gaba yake da ƙara ƙamari, yadda wasu jihohin a Najeriya suna zaman sulhu da 'yan bindiga domin tabbacin wato daina wato kai hare-hare da kuma kashe mutane a jihohin. Sai dai wato wannan zaman sulhu da ake da 'yan bindigan baya amfanar da komai, domin a yau za a yi sulhu da su, gobe, jibi ko gata kaga wato sun dawo wato kai hare-hare da ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa. To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a cikin labaran namu na daren yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.